Allah subhanahu wataala. Ya ku mu'mine, ku sani Allah subhanahu wataala ya kowane annabi da shirya da addinin gaske gab da zuwan tashin alkiyama, dan i zamo mai bashara ga wanda suka imani, mai gargaɗin wanda suka ƙi. Wannan annabi ya tsayin daka da isar da abin da aka sa shi, da bayanin duk abin da ya wajaba ga Allah subhanahu wataala. Ya kira mutane zuwa lalle suka ta Allah subhanahu wataala. Shi sa wannan annabi yana daidai da annabin da Allah ya faɗa a kansa a wata aya, yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wani annabi ya zo muku dan cikin ku, azizun alaihi ma anittum, duk wani abu da zai wahalshe ku yana damunsa. Ku al'umma gaba ɗaya, in dai wani abu zai ba ku matsala, zai dame ku, zai kawo muku cikas, baya san sa, yana damunsa. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin alheri ne a garin ku. A muminan da suka imani da shi yana tsananin rangwame, mai rahama ne gare su. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin ƙaunarsa a gun muminai shine mafi ɗaukakar abin ƙauna in dai ka cire Allah subhanahu wataala maɗaukaki. Shine mafi ƙaunar abin, shine mafi ƙaunar muminai baya ga Allah subhanahu wataala. Shine wanda ƙaunarsa ta zama wajibi, ta zama farilla daga cikin farillan imani. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi ya fi cancanta a gurin muminai fiye da kawo kansu ko fiye da rayukansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi cancanta da aso, shi ya fi cancanta da a taimaka, shi ya fi haƙƙin a kangewa mutunci, shi ya fi kai haƙƙin a kare masa duk wani abu da zai ci zarafinsa. Shi ne mafi cancanta kowane mutum wanda imani ya fara gabatar da abin da ya shafe shi kafin ya gabatar da abin da ya shafi kansa. Allah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba har sai ni na zamo na fi soyuwa a gare shi fiye da ƴaƴansa, fiye da iyayensa, kai fiye da mutanen duniya baki ɗaya. Hadisin Bukhari da Muslim ne. Bayan Allah, al'amari ya huce haka. Ƙauna annabi sallallahu alaihi wasallam ita ake gabatarwa a ƙaunar kanka ko ƙaunar rayuwarka. Ya tabbata hadisi Bukhari, hadisin Abdullahi bin Hisham, ya ce muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu ya riƙe hannun Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ya ji daɗin riƙe wannan hannu, abin ya masa daɗi. Babban irin annabi sallallahu ya riƙe hannun Umar cikin mutane kuma. Sai Umar ya ce na rantse da Allah ya Rasulullah, na fi son ka in ba raina da yake kirjina ba. Na fi son ka duk a duniya in ba raina da yake komai, na fi son ka akan komai a duniya in ba raina da yake kirjina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Sai ya ce a'a Umar, na rantse da wannan raina yake hannunsa, ba za ka zama mai cikakken imani ba har sai na fi soyuwa a gare ka fiye da rayuwarka. Umar shi ko nan take ce na rantse da wannan raina yake hannunsa, na fi son ka fiye da rayuwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar, yani al'ana tamma imanuka ya Umar, yanzu ka zama mai cikakken imani. Saboda haka wannan hadisi yake nuna cewar a gun muminin da iza muminin gaske, rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi, ko mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi rayuwarsa. Akan mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwamace shi ya rasa rayuwarsa. Bayan Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi ya fi a gun muminai fiye da rayukansu. A bayan Allah, san annabi sallallahu alaihi wasallam asali daga cikin asalin imani, kuma imani ba zai ci gaba sai da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Abubuwa takwas Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa: da iyayenku, da 'ya'yanku, da 'yan uwanku, da matanku, da danginku, da dukiyoyinku, da gidaje, da duk wani dai abu da kuke ƙauna. Abubuwa takwas ne malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya san cewa duk ɗan adam ba abin da ya fi ƙauna a rayuwarsa fiye da waɗannan, shi sa ya lissafa su. Sai ce idan waɗannan abubuwa su kuka fi so akan Allah da manzo, fatarabbasu, to shikenan ku je ku zauna hatta ya Allah bi amri, har Allah ya kawo da al'amarinsa. Imam al-Qurtubi, babban malamin tafsirin duniya, ya ce ku zauna hatta Hatta ta labi amri, ma'ana bi uqubatin ajila aw ajila. Allah sai ya kawo ta uquba ta duniya, sai ya kawo ta uquba a lahira. In dai kun fi fifita waɗannan abubuwa guda takwas su fuka ƙauna akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ku jira Allah zai kawo muku da wata uquba ta duniya, sai haɗa ku da musiba da bala'i a lahira. Kuma Allah wallahu la yahdil qawmal fasiqin, Allah baya shirye da mutane fasikai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi ɗaukakar abin ƙauna a gun mumini. Me yasa Annabi zai zama haka ba? Kai fala kaka ku Annabi zai zama haka ba? Shine fa sababin da yasa duk muka tsira daga shiga azabar Allah. Ba dan zuwan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi da yanzu kawai muna rayuwa ne mu gama mu gama mu gama duk wannan daɗin, mu ji mu ji mu ji mu ji mu mutu kawai mu je mu shiga wutar jahannama kuma shikenan. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam har ta jin daɗin duniya da haske yadda za a ji daɗin duniya shine albarkacin sa ya kawo. Sannan kuma za mu rayu mun yi imani mu je mu zauna cikin rayuwa ta har abada cikin ni'ima. Saboda haka ya ku za a yi wannan wanda yi maka wannan alkhairin ba za ka zama kafi ƙaunarsa ba. Ko duniyar Annabi sallallahu alaihi wasallama arzikinsa ake ci, to ballantana wani imani kuma ci arzikin duniya, ci arzikin lahira. Abinda Allah ya ce rasulan yatlu alaikum ayatul lahi mubayyinatin liyukhrijal ladina amanu min adh-dhulumati ila nur. Wani manzo ne muka aiko muku da shi, wani irin manzo ne mai wata irin daraja muka turo muku shi, yana karanta muku ayoyin Allah, mai ayoyi masu bayanin komai fulla fulla, duk gidajen jinka sai ka gane abin da ayoyin suke nufi, sai dai ka ki. Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, dan ya fitar da ku daga dufai na bala'i, dufai na shirka, dufai na zaman rashin inda aka sa gaba, dufai na rashin tsaro, dufai na talauci, duk dan ya fitar da ku ila nur, mai da ku kan haske na yadda za ku rayu, ku ji daɗi, ku samu kwanciyar hankali, ku samu imani, ku samu tattalin arziki, ku samu komai da komai, kuma ku mutu ku shiga aljanna. Ya za a wannan annabi kuma zai zama shi fi ko soyuwa a gun wani imani da shi ba? Saboda haka da wannan, ko da baka yi imani da shi ba kenan, ita kanta duniyar yana haska maka, shi ya taimaka maka wajen gane ta yadda za ka ci ta, ko da ba za ka yi imani da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama fa shi ne abun soyuwa a gun mu'mini fiye da komai. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce da ta game kowa da kowa, kowa da kowa. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga alam. Alam shi kullu masu wallah, duk abin da ba Allah ba alam ne. Komai da komai Allah subhanahu wataala turo annabi ya zai masa rahama. Saboda haka komai kafircinka, komai kiristancinka, komai arnancinka, ko fir'auna ya dawo yau a duniyar nan, arzikin annabi zai ci, arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci. Saboda haka bai abin zagi a cikin wanda kake cin arzikinsa, mun san dan adam butuli ne. Arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci. Ko mala'iku Allah, tunda wannan ayar illa rahmatul alamin, ko mala'iku suna cin arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bambancin ka kai arne ko kirista ko waye, bambancin ka da musulmi, shi zai ci arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya da lahira, kai kuma zaka ci a duniya. Saboda haka idan da mutunci, ba zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka yi ba, ba zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi ba, karrama shi za a yi, mutunta shi, kada ka imani da shi. Kuma kamar yadda bayin Allah suke ake ta bayani tsakani da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam me laifinsa a cikin group din a zage shi? Me laifinsa? Wani malami na je na bai kamata ko sarkin Sokoto a zaga ba. Ni nake cewa ko shugaban group kai ko shi wannan yake turo abin da ta ji haushi ta zaga, bai kamata ta zage shi ba. Bai Annabi ya mata sallallahu alaihi wasallam? Abin da ya kamata ta yi kawai, in ta yi gaya ta zagi shi wanda ya turo wannan abin da ba ta so. Amma me gama ta da Annabi? Ba na da wata manufa ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ce, taimakon ta duk wani arne da yake faɗin duniya arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ci. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu aika ka sai dan ka zama rahama ga kowa da kowa. Ko wannan jin daɗin da suke ji haskawar Annabi ce, ba dan zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su gane da su ji daɗin duniya ba. Kar su imani da shi din, amma da tilas ko sun ki ko sun so arzikinsa suke ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin zagi. Ya kuma mene na ƙara maimaita mana abinda Allah ya ce, annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi fa shi yafi a gun mu'mine fiye da rayukansu, fiye ba fa daidai ba, fiye da rayukansu. Bi ma'ana za su iya ba da rayukansu gaba ɗaya akan mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ai hattara, ai hattara. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi amfanuwa Ga muminai fiye da kawukansu, shi ya fi cancanta ga muminai fiye da kawukansu, shi ya fi cancanta ga muminai fiye da rayukansu. Ya tabbata a Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fid dunya wal akhirah, iqra'u in shi'tum, annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Ba wani mumini face na fi cancanta da a gunsa fiye da shi, na fi cancanta a gurinsa a duniyarsa da lahirarsa. Sai ce ku karanta ayan da Allah ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi ya fi a gun mu'minai fiye da rayukansu, fiye da rayukansu. Bayan Allah, wajibi ne wajen wannan fifikon mu ga cewa ya ƙunshi wasu abubuwa kamar haka. Na farko dai ana nuna cewar fifikon da annabi sallallahu cancanta da annabi sallallahu alaihi ita akan mu shine mu fara gabatar da ƙaunarsa akan ƙaunar kome, ko da rayukanmu ne ko da kawukanmu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi cancanta a gun duk wani mumini fiye da rayuwarsa, kamar da ya gabata a hadisin Umar. Kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidi wa walihi wan nas ajma'in. Sannan wannan cancanta yana nuna cewa mu fara wajibi ne gare mu yi masa da'a, mu masa biyayya, mu bi shi, mu lazumci hanyarsa, mu riƙa tafiya akan godabansa. Sannan wannan cancanta yana nuna cewa lalle mu kudurce cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shi yafi tausayi, shi yafi nasiha, shi yafi jin kai, shi yafi rahama fiye da kawukanmu, shi yake mana rahama fiye da kawukanmu, fiye da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam zai ji tausayin ka ba za ka iya jin tausayin kanka ba. Allah ta'ala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa manzo daga cikin ku ya je muku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai ba ku wahala yana damun sa, harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin san alkhairi ne a gare ku, bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tsananin rangwame ne da tausayi ga mu'minai. Bayan Allah, mu sani cewar matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam da martabarsa da darajarsa wajen kiran bayi da yadda kuma ya yi ƙoƙari annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuɓutar da mutane daga fada a azaba. Da mai hankali zai yi hankali in lura, zai gane kowane ɗan adam ina da wata zuciya da Allah subhanahu wataala ya sa masa. Wannan zuciyar abin da Allah ya ce da ita innan nafsa la'ammaratun bisu, kowa ɗan adam yana da zuciyar da aka sa masa, wacce wannan zuciyar ba ta sa shi komai sai dai ta sa shi yadda zai shiga halaka. A ga zuciyar da aka yi masa aka sa shi za ta jansa zuwa halaka, sai Allah da rahama sai ya turo annabi, shi kuma yake nuna masa yadda zai bi zuciyar ba za ta ja shiga halaka ba, yake nuna masa yadda zai yi ba zai fada halaka ba, yake nuna masa annabi na yadda zai ba zai hada tsanance tsanance na duniya da lahira ba. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce ni fa misali na da misalin al'umma baki ɗaya kan misalin mutum ne da ya hura wuta da daddare, sai kwarika suka shiga, domin in ka hura wuta da daddare zaka ga kwarika suna ƙoƙarin fadawa fada wuta ɗin nan. Ice ina ƙoƙarin kange mutane ne kar su fada wuta, su kuma suna ƙoƙari sai sun kutsa wuta. Saboda haka duk wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin kange shi daga wuta ya bi ya dawo bai fada ba, to shine mumini. Duk wanda yake ƙoƙari ya fada, to shikenan ya zama riba ne ga shedan, sannan kuma ya koma zai bi waccan abin da zuciya take da shi na umartarsa da halaka, ba zai ga yadda abubuwa suke a daidai ba. Bayan Allah, annabi aula bil mu'minin min anfusihim, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi a gurin mu'mini fiye da rayukansu. Sannan mu sani cewa wajibi ne taimakon wannan annabi sallallahu alaihi wasallam da kambama shi da mutunta shi da kare mutuncinsa. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Mun aiko ka dan ka zamo mai shaida, mai albishir, mai gargaɗi, dan mutane su imani da Allah da manzan, kuma su kambama shi, su mutunta shi annabi sallallahu alaihi wasallam, su kare mutuncinsa. Wannan shine umarnin da Allah subhanahu wataala ya mu'mini akan annabi. Ya za ba za su kare, ya za ba za su kare mutuncin annabinsu ba? Ya za ba za su kare mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ko bayan babu mai kare musu mutuncin, ba mai kare musu, kowa ya sani ga abin da malamai suke faɗa. Tun da aka yi Najeriya ba a taɓa samun cewar an yi zagi annabi sallallahu alaihi wasallam an yanke hukunci ba. Abin da yake faruwa, an ce in an samu jihohin da suke ma yadda a kashe din, to za a ɗauka ƙara. Ana zuwa ƙasa zuwa kotun koli za ta ce ita dukkanin wannan tsarin mulki da duk wannan dokokin da suke gabata babu magana tsarin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu ƙasar da take da musulmi aƙalla a kiyasin da ake wajen miliyan a lissafin da wajen lokacin da Najeriya take miliyan 100 da wani abu, ana lissafin akwai miliyan 60 da wani abu musulmi. Kiristoci ba su musu miliyan 20 da wani abu ba a lissafin da. Amma wai har a wannan ƙasar ba ta da dokar tsare mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai tsare mutuncin shugaban ƙasa, ba shi kariya, ba gwamnoni kariya, amma babu dokar ba annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Ka Ce za a zauna lafiya a wannan duniyar? Ka ce mutum zai ji an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da Allah ya ce, ga imani da iya zauna. Saboda haka wannan shine matsalar. Da Allah ya sa yadda aka san shugaban ƙasa mai kujerar nan da ike layi, da gwamna da kujerar da ike layi, ina da kujerar kariya, annabin Allah da ake cin arzikinsa ina da kariya, to wataƙila Allah tabaraka ta'ala sai ya kalle mu, ya sa mana rahama, ya sa mu ba za mu shiga wannan yanayi da ake ciki ba. Mutane in sun san cewar in aka bas aka ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a hukunta, wallahi mutane ba su ɗau doka a hannu ba. Ko duk malamai sun bayani. Wani malami da ya birge ni ike cewa tsakani da Allah akwai abin da baya buƙatar doka. Ka je ka tarar mutum yana fyalla uwar kamari, yana fyalla mata, sai ka je ka sadaf sadauka da aka ce za ka je ka kai rahoton ofishin 'yan sanda, ko ka ɗauko waya ka buga ofishin 'yan sanda, ga wani ina ma uwata. Ai ko ba ɗan halal ne kai ba, ba za ka yi wannan ba. To fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi rayuwarka. Bayan Allah yana daga cikin Annabi sallallahu alaihi abin da yake girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ladabi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya wallazina la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ya ku masu imani, kada ku bata gaba ga Allah da manzansa, kada ku yi sai Annabi yayi, kada ku faɗa sai Annabi ya faɗa, kada ku ce sai Annabi ya ce. Wannan shine matsayin musulmi a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gun musulmi. Aka ce ya wallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi, ya ku dai masu imani, kada ku ɗaga murya sama da murya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana, in ka tashi kakkai sauti sama da nasa, sai kai ƙasa ƙasa. Wannan shine matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gun musulmai. Murya magana ba su yi magana sama da muryarsa ba. Allah tabaraka wa ta'ala ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Kada ku mai da kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin kamar kira tsakanin kiran Annabi kamar kiran tsakaninku. Ya Kabiru, ya Musa, ya Abdullahi. Aka ce kakku yi Annabi haka, sai dai ku ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Haka za ku kira shi. Irin wannan kira aka hana mu, sai dai ayi Annabi ya Rasulullah. Wannan shine matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ce kun wani iji an zage shi, iya haƙuri, iya haƙuri. Allah kuma ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim. In dai mumini ne mutum ya fi son rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi son mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da rayuwarsa. Bayan Allah, Allah tabaraka ta'ala ina lalata mana ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim, annabi fa shi ya fi a gurin mu'mini fiye da rayukansu. Akwai kirawa cikin wasu sahabbai, annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa abbul lahum. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam uba ne ga su muminai. Suka ce wannan uba ba na uba ne na haifa ba, uba ne na gyaran zuciya, uba ne na nuna musu yadda za su bi Allah, uba ne na nuna musu yadda za su kyakkyawar rayuwa a duniya, uba ne na yadda za su nuna musu, zai nuna musu kyakkyawar rayuwa a lahira. Wannan ko zai maka haka ya fi ubanka. Duk wanda zai maka wannan aiki ya fi ubanka. Kuma akwai hadisi da Imamu Ahmad ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ana lakum bi manzilatil ab, bi manzilatil walid, uallimukum, ni matsayina a gun kamar matsayin uba ne, ina koyar da ku yadda za ku rayuwar duniya da lahira, ina koyar da ku yadda za ku tsira daga tsananin duniya, ina koyar da ku yadda za ku tsira daga tsananin lahira. Wannan sai maka wani ya fi ubanka. In dai har ba za ka iya bari a zagi ubanka ko a zagi mahaifiyarka ba, ko a dake ta ko a ci zarafinta, to Annabi ya fi ubanka, ya fi uwarka. Ya ku minai, wajibi ne gare mu baki ɗaya mu san matsayin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu kambama shi, mu kabban mutuncinsa wajen yadda i ƙoƙarin shiryar da halitta baki ɗaya, yi musu bayanin yadda ya su kamata su yi rayuwar. Shi sa ake cewa ko da waɗanda ba su ka, ko da komai ka, ko Fir'auna ya dawo yau, abinda malamai suke cewa arzikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci, kada yi imani da haka. Komai kiristancinka, komai arnancinka, komai kafircinka, komai fegancinka, arzikin Annabi kake ci a rayuwar duniya. Domin me? Abinda malamai suke cewa kafirin da ike zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama a jahannama ya bambanta da kafirin da yake zamanin al'ummatan da suka gabata. An ce kowane kafirin da yake zamanin al'ummatan da suka gabata za a ɗauko shaiɗanin da ya halakar da shi, a sashi a sassari, a ɗaure shi, a jefa shi a wutar jahannama, a kulle har abadin abada. Kafirin da yake wannan al'umma, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a haɗa shi da shaiɗan da aka ɗaure shi ba, za a ɗaure shi ne shi kaɗai, a jefa shi a wutar shi kaɗai. Wannan ai wata garaɓasa ce ya samu. Sannan na sun ce duk wani jin daɗin duniyar da ake gani yanzu an gano shi yanzu albarkacin zuwan Annabi ne.
Ba dan annabi da yanzu ana cikin duhu din din din, ba sai inda za a rayu ba. Da yanzu ana yawo tsirara wallahi. Wallahi duk wannan daɗewar duniya ba dan zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam da yanzu ana yawo tsirara. Yanda kasan dabbobi da yanzu haka muke. Saboda haka kar kai imanin, amma dai kana cin darajarsa, kana cin albarkacinsa, da bazarsa kake rawa. Da haka komai mutuncinka bai kamata ka zagi wannan bawan Allah ba. Ko mai yi maka? Mai yi maka? Wallahi ko shugaban group ɗin ina cewa bai kamata a zaga ba. Shi kansa mai aiko inda ladabi bai kamata a zage shi ba. Kawai abin da za su tafi ce. Kuma dai ina ba shugabanni shawara, duk da ni ban isa ba su shawara ba, amma dai ina ganin irin wannan in ya faru Allah ya kiyaye. Maimakon kai tsaye su nuna cewar kamar musulmin su suka yi laifin, su riƙa cewa Allah wadaran abin da ta yi, Allah wadaran abin da ta yi, Allah wadaran abin da ta yi, ba ta kyauta ba, amma ku kuma musulmi ba haka ake ba. Da sai ku haƙuri ku ga matakin da za mu ɗauka. La'alla da sun yi haka shugabanninmu, kila da matsala ta fi sauƙi. Amma kai tsaye abin da rahoton ɗin ke nuna kake jin lafazinsu, sai suke nuna musulmin mu suka yi laifi. Su suka yi laifi, don me za su kashe ta? Ko da musulmi ina, ko da musulmin ƙasar nan sun san ana hukunta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kowa yake da haƙuri ba, da ba zai iya ɗaukar doka a hannu ba. Ko da mun san cewar in an kai ta kotu za a yanke mata hukuncin kisa, wallahi ba kowa zai iya haƙuri ba. Da haka ko da akwai dokar da za a hukunta ta a kashe ta, to ko da an yi wannan bai kamata su ga laifinmu ba. Sai a yi wannan hikimar, al'ance ta, a nuna abin da aka bata daidai ba, kowa ya ji hankalin shugabanni ya tashi a kanta tukun, sannan a koma kan waɗanda suka yi kisa. Bayan Allah, babu wani alkhairi da ɗan adam yake samu a wannan duniya, ko wani amfani da ɗan adam yake samu a wannan duniya, ko ta tsira ko ta nasara da yake ci a wannan duniyar, face ta sababin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Idan mumini ne zai ci wannan arzikin alkhairin duniya da lahira, sannan kuma zai je gobe kiyama ya samu wani babban arziki, shine na shiga rahamar Allah. Allah ka samu a ciki. Babu wani sharri, babu wani bala'i da ake fadawa a ƙasar, a duniya. Duk wani musiba da ake gani a duniya, irin wannan zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, a zamo an yi laifi. San ma a koma wai musulmin su ne marasa gata, su ne marasa gata, su ake ganin laifi, dan me za su ɗau doka a hannu? Billahi lazi da ba ɗauke ta a doka, ina gaya muku, da tuni an ɗauke ta wata ƙasa, an ɗauke ta, ta ce za ta bata makaranta har inda naha, za ta ɗau nauyinta. Wallahi da ba kashe ta ba, da tana can a wata ƙasa an ɗauke ta. Nawa aka yi? Kuma kamar da wani malami ke faɗa, a Faransa fa aka zagi Annabi sallallahu alaihi Faransa ba a yi ƙasa a duniya yanzu da take addinin musulunci kamar Faransa ba. Amma wanda ya zage ta a security yake ne yake yawo. Sannan a Faransan fa aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani malamin makaranta ya shiga aji ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaliban musulmi suka kuka kura suka kashe shi a Faransa. Ba dai ƙasa da take addinin musulunci a duniya kamar Faransa yanzu. To balle a Najeriya, a birnin Sokoto. Wala annabi aula bil mu'minina anfusukum. A mumine shi fa a gun mumine, a mumine annabi shi ya fi musulmi a gun muminai fiye da rayukansu, fiye ba daidai ba, fiye musulmi in dai mumini ne na duniyar nan kaf za mu iya karewa billahi allazi la ilaha illa huwa akan cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me amfanin duniyar ne? Ai ta mai shiri na iza duniya lam yakamul fala kanat duniya. In dai duniya addini haka za a annabi, to me amfanin duniyar? Kar Allah ya sa duniyar ta zauna ta ruguje, ta ruguje. Allah ne fa ice wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahama ne kai gaba ɗaya ga halitta, har tsuntsu har ƙwaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne gare shi. Balle kai mutum kana cin arzikinsa. Allah mun wafuka da ni da ku baki ɗaya. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ka taimaki wannan addini namu. Allah addinin naka ne. Allah mun gode maka kana ba wannan addini kariya. Allah ka kare masa kariya. Allah ka ƙara masa kariya. Wasu sababi da yake jawo ma har ake kaskanta mu a wulaƙanta mu haka. Allah subhanahu wataala wannan sababin laifuka da muke, Allah ka shirye da muka gafarta mana ta da za mu samu kariya ga wannan addini namu. Allah ka ɗaukaka wannan addini da ƙin mai ƙi ko da san mai so. Allah ka ba wannan addini naka kariya, ka ba manzanka kariya da ƙin mai so da san mai so ko da ƙin mai ƙi. Bi quwwatika innaka antal wahidul qahhar, innaka antal qawiyul aziz, innaka antal malikul muqtadir. Ya Allah ka taimaki wannan addini, ka kare shi. Allah ka shiryar da mu, ka nuna mana daidai ka ba mu ikon bin sa, ka nuna mana abin da ba daidai ba ka ba mu ikon kai kauce masa. Ka ji kan magabatan bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Ibadallah.
Sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.